Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. To ita kanta Maryam akwai zarge-zarge da ƙage da suke mata, domin wasu Yahudawa suna zarginta da wasu abubuwan da take ɓoyewa, suna kiranta da sunaye. Domin a Bible na Hebrew, a suran Genesis, Exodus da Leviticus da kuma Deuteronomy, suna da littafin da suke ƙarin bayani akan ma'anan hakan na Mishnah, Talmud da kuma Hagadash. Wayannan su ne littafin ƙarin bayanai na Yahudawa wanda suke kiran wato Mary da suna daban-daban. Sukan kira ta da mai gyaran gashi saboda su a Judaism wannan sana'a ne wato wanda yake san bai da kyau. Kuma abin da suke faɗi wato a Talmud, wai ta wato Mary wai ta je ne ta yi wato mu'amala da wani soja na ƙasar Rome wanda ake kiransa Pendera, shine har ta haifi Jesus. Kuma Kur'ani ya yi bayani akan zarge-zargen.
Wa qawlihim ala Maryam buhtanan azim.
Saboda zargi nasu suke kiranta sunaye haka shi ma wato Jesus ɗin. To yanzu bari in fara magana akan darasin mu, bari in yanke haka. Ni fa ban fara ba, yanzu ne zan fara magana akan darasin. To yanzu a bayanan ku kun ce dole ne wanda zai mutu ya zama bai taɓa zunubi ba, shi yasa kuka laƙaba ma Jesus. Wato kun ce wanda za a kici ya zama bai taɓa zunubi ba. To wani warwara kuma shine bayanin Bible Jesus ya yi wato a cikin littafin Bible ɗinku ku rubuta ya yi zunubi kusan wato 85. Wannan ma fa iya binciken mu kenan, shi yasa na fara yanko kaɗan daga ciki daga fari. Akwai inda kuka rubuta ma ya kira ɗan adam da sunan kare. Mata ce 'yar Arab wanda ta kasance Balarabiya. Kuka ce Jesus ya kira ta da kariya. Kuma ku duba yana nan a rubuce a littafin Matthew a Sura na 50 aya na 21. Aka ce ta haɗu da Jesus wato yana tafiya a hanya. Sai ta yi gaggawa zuwa gare shi tana cewa Master, ta ce mishi ka taimake ni, shidanu sun kama ‘yata, ka warkar da ita. To kun san me suka ce ya ce? Sai ya juya ya kalle ta. Ta zo ne cikin yanayi wato na ban tausayi, ta ce shugaba wato ‘yata shidanu sun kama ta, da Allah ka taimaka wato ka warkar da ita. Sai ya kau da kai bar fuskantanta. A karo na uku ta sake zuwa wato ta tsaya a gabansa. Bible ya ce ta tsuguna a gabansa, ta ce wa yau kai cona shugaba ka taimake ni, ‘yata shidanu wato sun kama ta. Jesus ya juya ya kama ci gaba da tafiyansa saboda ita Balarabiya ce. Tana ta kuka sai Peter ya ce Master da Allah ka warkar da ita, gashi tana ta mana kuka. Wato kamar ya ce ka taimake ta. To sai Jesus ya ce ba abu ba ne mai kyau ka ɗauki biredin yara ka ba makariya wato kamar wannan. Subhanallah, ba ni ne Muhammad Awal na faɗi haka ba, wallahi gashi nan a cikin littafin nan. In ba haka ba ne ina so fasto ya fito ya ce wato ƙarya nake, gashi nan ya fito ya ƙaryata ni. Ya ce ba abu ba ne mai kyau ka ɗauki biredin yara ka ba makariya wato kaman wannan. Nan take fuskanta ya canza sai ta ce masa ya shugaba, ai karnuka ma sukan ci burbushin abin da ya faɗo daga teburin mai gidansu. Ta ce ba za ka bani biredin ba? Me take nufi da biredin? Wato albarkan da ke littafin Injila, wato sako mai kyau da aka kawo Banu Isra'il. Ita kuma Balarabiya ne. To yanzu abin da za mu duba a nan, na ga abubuwa guda uku daga waɗannan bayanai. Rashin tausayawa wato daga ɓangaren Jesus. In hakan ya kasance gaskiya, amma mu musulmai mun san ba gaskiya ba ne. Rashin tausayi mai tsanani, kuma gashi a littafin ku. Abu na biyu da na gani wato shine nuna kabilanci daga ɓangaren wato Jesus. Shi ba Yahudi, ita Balarabiya, ba zai taimake ta ba. Sai dai kawai 'yan Isra'il. Abu na uku, na ga mace mai ƙarfin zuciya saboda ga ƙarshe ta tsinci burbushi a ƙasan ta bayar kuma aka samu waraka. Jesus ya kalle ta ya ce ke mata, in kina son hakan hakan ya kasance, za ku ci burbushin ƙasa ba damuwa. Wannan zaɓin ki ne, amma ni a zaɓi na ba zan taɓa baki ba. Suka yi amfani da burbushin kuma suka samu waraka. To yanzu daga wannan bayani na Bible, shin Jesus bai da zunubi kuma shin ya cancanta ya zama annabi ko kuma ya zama ɗan Allah? Da irin wannan halayen ya cancanci gicewa wanda za a sadaukar ma Ubangiji domin ya wanke zunubanmu? A'a. Daga bayanin su bai da zunubi? A'a. Saboda kuwa a Bible littafin Ezekiel a Sura na 18 aya na 20 ya ce, Allah ya maɗaukaki yana magana ya ce dukkan rayuka wato nawa ne, ya ce duk wani rai mallaka na ne. A nan ina so ku saurara wato da kyau. Ya ce duk wata rai da ta yi zunubi ya kamata ta mutu. A fa Bible ɗin kuma ya ce babu wani uba da zai ɗauki wato laifin ɗansa, haka kuma babu wani ɗa da zai ɗauki laifin wato mahaifinsa. Muguntan mai mugunta hakkinsa yana nan a kansa shi wanda ya zunubin, kirkin mai kirki ma yana nan a kan shi shi wanda ya aikata abin kirkin. Amma in shi mai muguntan ya canja ra'ayinsa ya yi abubuwa masu kyau, ya ce ni Allah Maɗaukaki zan goge zunubansa in manta da shi ba zan ma tuna ba. To.
Kaji Islam. To yanzu misali a ce ni da pastor wato 'yan biyu ne, 'yan biyu masu kama. To sai ni na je na yi wato laifi, kuma gashi mu 'yan biyu ne muna kama sosai. Sai jami'an tsaro suka zo suna nema na, sai suka gan shi, sai suka kama tsammanin su shine, kuma ba shi ba ne ni. Sai ce musu mu 'yan biyu ne, ba ni ne laifin ba, amma ku je. To suna tabbatar da hakan, sai dai su yi dariya su ce ai ba kai kai laifin ba. To kaga wato 'yan adam ma fa kenan. To kun ga hakan adalci ne ma fa kawai na ɗan adam. To ya Allah maɗaukaki zai sa a gicce wani ɗan adam wanda kuma gashi an ce bai taɓa laifi ba, saboda kawai don ya wanke wato zurban dukan 'yan adam da suka bi shi? To tambaya, hakan wani irin adalci ne? Me yasa Allah shi da kanshi ba zai je ya mutu akan haka? To kenan za a ci ai ya zalunci wato ɗan san. Sai a ci ai ya zalunci wato ɗansa. Ya za ka yi ka tura ɗanka wanda bai taɓa laifin komai ba a gice shi akan wasu? Kamar kai ne ka tura ɗanka ƙarƙashin bus. Me yasa kai baka tura kanka da kanka ba? To da hakan gaskiya ne, da ya zama tsagoran zalunci. To yanzu mu duba tarihin Habila wato da Kabila mana. ‘Ya'ya ne na Annabi Adamu wato tsira da amincin Allah. Ɗayan yana da baƙin hali, ɗayan kuma yana da hali mai kyau. Bayan abin da ya faru da mutuwa ya riske su, mai munin halin shi aka kai wuta, mai kyawun halin kuma ya tafi aljanna. Me yasa wani bai mutu mu wancan ba? Ai dukkansu su ma ana son su. To ku sani, duk abin da ka aikata za ka girbi ne kawai abin da wato ka shuka. Bayan da za ka yi ka shuka fulawa ka ce za ka je wato ka girbi aya. To yanzu in haka ne, su wanda suka mutu kafin zuwan Jesus fa? To domin ci gaba da sauraron wannan muƙabala, ku ci gaba da bibiyan mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.